Abun mamaki yan bid'a, abun mamaki, kuna ta tutiyar kuna son annabi. Yan bid'a, kuna tutiyar wasu ne suke zagin annabi. Yan bid'a, sai ga wani ya zo yana zagin sunnar annabi, yana ƙaryata hadisan annabi, yana wulaƙanta hadisan annabi, sunnonin da annabi ya zo da su yana tozarta su. Kun haɗa kai da shi, wai kuna tare da shi. Wani akwai abun kunyan da ya wuce wannan? To ina san annabin? Ƙarya ce dama kenan. Wannan fa hadisi ya zo ya zaga manya-manyan hadisai, littafin hadisai da muka sani shine Bukhari, Muslim. Wani ya zo ya zage su, ya ci mutuncinsu, ya ɓata su, ya ɗauki sunnonin annabin nan yana tozarta su, yana izgilanci da su. Kun zo kun haɗa kai da shi. Wallahi 'ya'yanku ba za su muku da'a ba. Kuma alhamdulillah, wannan haɗakar da kuka buɗe baki kuka ce kuna tare da wancan ya muku ɓari da yawa, kun ɓarar da mabiya da yawa wallahi, daga cikin matanku, daga cikin 'ya'yanku, daga cikin almajiranku. Banda ka tsaya da 'yar bid'arka ka ɗan lallaba da ita, ya fi maka. Ai gwanda kaɗa ganga, wanda mutum ya kaɗa ganga akan ya je ya zagi hadisin annaba, ai gwanda ya kaɗa ganga ya fi sauƙi ai, ko ba haka ba ne ba? Ya zazzage ku, ya zage shehunan ku. Ha, to mutumin da ku da farayuwar ku, ku fa kun dogara da maganganun shehunan ku ne da waliyan ku. Kullum abin da kuke gaya mutane shi kuka fi fifitawa. To shi wannan ba ma shehunai ba, annabi Muhammadu ma bai yarda da maganarsa ba, sai kuma ya saurari na shehunan ku. Ga ƙasar ɗinsa nan, gashi nan yana zagin waliyan naku da shehunan naku. Muna kira ga mabiya, duk wanda yake yin wani abu dan Allah, to idan gaskiya ta bayyana gare shi ya bi gaskiya. Babu rabo ga wanda zai bi mai zagin annabi, mai zagin hadisan annabi alaihi salatu wassalam. Babu. Kuma yaya za a yi a bauta wa Allah ba da hadisin annabi ba? Ta yaya? Wa ya kawo ƙur'ani? Mai hadisin ne ya kawo ƙur'ani? Ka hana mutane su bi abin da annabi ya ce akan aya, kai kuma ka zauna a ƙauyenku kana musu sharhi da ƙarin bayani.